Buɗe shagon Rahama Sa'idu a jihar Abuja ya jawo rikici. Bana ka dawo da Malam na Ta'ala motarsa, cewar Usman Adamu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke bayan da mutane daban-daban suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su akan buɗe shagon Rahama Sa'idu da ta je ta garzaya jihar Abuja domin ta launcha shi ko kuma dai ta buɗe shi, inda mutane daban-daban sun ziyarci wajen, irin su manya-manyan iyayenta da kuma dai mahaifinta da kuma Soja Boy, inda dai dukkansu gaba ɗaya sun halarci wajen, inda dai a wasu jita-jitan ma ake magana akan cewar fa an buɗe shagon nan ne da dala 100,000, inda wani bawan Allah wanda ba a san ko wane ne ba, amma dai a gani mai gidan shi Baba Sadiq ne, inda ya zo ya bata wannan dala, inda ita kuma a take a wajen fa ta kusa ta rungume shi, inda akan wannan abu da ta kusan yi ne fa mutane da yawa suka yi ta zaginta a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyo ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi tallahi shagon nake talla, ba ke ba.
Matso, matso.
Shagon wallahi wallahi. To wannan yarinyar mummuna dan na ɗauke ta ma me a ciki?
Baba Sadiq.
Goshi kan dai akwai shi. Wallahi shagon nake nuna mutane. Jama'a, gashi nan.
Da ni kana nuna mu.
Wannan shine shop ɗin Abuja, Wuse 2.
Abuja branch.
Eh, Abuja branch. To an riga da an buɗe. Akwai takalmin 1.8, akwai takalmin 1.5, akwai takalmin 1.9, akwai takalmin 2 million, akwai turaren 5 million, akwai jakukkunan 10 million, akwai me ɗin 10 million, akwai waye. Wayannan hems ɗin da kuke gani su ne wannan 10,000 USD.
Baba Sadiq.
Kamar yadda kuke gani.
Ba ma asiri customers su zo.
To wannan dai shine Abuja branch. Sannan akwai kayayyaki kamar yadda kuke gani, gashi nan za a nuna muku har kunga plaza. To anan ake address din ma, me suna address din ne ma, me ne ma dai duka dai gashi nan.
Address din mu, tsayan faɗa.
Faɗa.
The Avenue Plaza. Opposite Amala Sky. Shop number 4. Wuse 2.
Abuja, ki ce Federal Federal Capital Territory?
Okay. Abuja. A'a, tsaya mana. Eh, Abuja garin su Olu.
Okay. Eh, ku ne da kasan ayyan.
Oh, this is my clothes. Shi kenan abin da na ɗauka.
Ah, ai kin yi ƙoƙari. Ko a ƙaro, a ƙaro, a Ai bai ci da yawa.
Miliyan nawa ne? Bai miliyan nawa ba.
Just 830,000.
800 kaɗai? Amma kai suna da sauƙi. Kin ga abayoyin da na ɗauka.
830,000. Three abayas.
Wallahi na ɗauki abayoyi masu kyau. I was thinking like za a bani wani bill. Amma kai
Just
Yes, I love everything that wallahi I love them. Hello?
Ha. To. Kun yadda ba ku da kyau amma kuna da jini. Gaskiya ne. Ha. Rama a gaban baba? Eh, come by land.
500 square meter 8 million.
Eh.
Haka bane.
Active.
Kuma mun buɗe wani sabon site a Promo zai kare next Friday.
Active. Active. Active.
Come and buy.
Ba matsala, come and buy before you hear.
Sold.
Eh, dama na taɓa ce muku ya fi kowa iya social media a arewa. To ba ƙarya nake muku ba. To ga LSB Mama's Boy, shi ma ya samu halatta, mutumi na gashi.
Chop knuckle.
Yes. Ke ciki all the way from Kebbi. Gaskiya ne, ga nan kai ƙoƙari wallahi tallahi, ka fi addar ka mutunci. The CEO, the Oyinda. Okay, ga mana address ɗin shop ɗin da
The Avenue Plaza, shop number 4, opposite Amala Sky, Wuse 2.
Wuse 2?
Eh.
Okay, to da Yarbanci fa.
Eh?
Da Yarbanci.
Ta yaya za a kira location da Yarbanci?
Kira shi da Yarbanci mana.
So, the Avenue Plaza,
What is Avenue in Yoruba?
Amala.
Amala.
Amala Tewedu.
Te amala tewedu.
Wallahi ba za ka sa na hauka ba masa ne.
Ah, to wallahi da kin faɗa da Yarbanci saboda garin na akwai Yarbawa.
Babu da ko mai da zai kai wa. Ka ɗauka?
Yawwa, masha Allah.
Ba su ɗauka
Cewa ba su ɗauka ba oya. Da rabu da ita.
Yarinyar nan ta rena min wayo ne ma. Na rantse da Allah, ba dan baba ina ganin idon baba ba. Yau na rantse da Allah. Bari ne yi shiru kawai. Na rantse da Allah. Da na baki cash. To a yanzu ma dai abin da ya saba zai ci gaba da yi, ya ba da dala 1,000, naki dala 500, sauran kuma dala 500 na staff ɗin ATM Homes and Apartment. Kowa zai zo ya ɗauki mai ɗaukan riga, mai ɗaukan takalmi, mai ɗaukan jaka, mai ɗaukan mai ɗaukan waye, mai ɗaukan waye.
Thank you so
To wannan
This one we are supporting with is $500. Your own for the support, and this one to everybody that come here, my staff. Pick each item for the support. So I
Ke zo mana, Musa ke irin wannan abu.
A bari in. Na buɗe shago da dala, gabe ban baka irga.
Capacity.
Na buɗe shago da dala. Oya, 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 please. Za a yanka, please, please, please.
Ah, Ehe.
Yadda za a yi.
To.
Ya za da Allah ai ka sanin wurin nan da kyau.
Ai kawai za ka yi bismillah ka saka cizon sunan nan. Eh, kama gefe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya sa an buɗe a sa.
Amin.
Allah ya customer masu.
Amin. One, two, three. Allahu Akbar. Masha Allah. Congratulations. Congratulations. Congratulations.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani bawan Allah dan masana'antar TikTok, wato Usman Adamu, ya fito a yau yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake kiran Bana da ya dawo da Malam Na Ta'ala da motar da aka bashi. Inda duk wanda bai san me ke faruwa ba a masana'antar TikTok, manya-manyan ƙasar nan, wato Deputy gwamna da kuma gwamnan jihar Maiduguri, wato Mala Buni, inda dai suka yi ƙoƙari suka siya wa Bana mota. To akan hakan ne fa aka samu wani bawan Allah mai suna Usman Adamu, inda yake magana akan cewar fa gaskiya wannan mota fa da aka ba Bana ta Malam Na Ta'ala ce, cewarsa. To a take fa a wajen Bana shi ma ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yanzu za mu saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, inda Bana ya
Ba na makullin motar nan da ka siya da taimakon da ka nema wa Malam Ta'ala, ka bashi makullin motarsa. Domin taimako ka nema wa Malam Na Ta'ala, duniya ta bashi kuɗi, ka je ka so mota da kuɗinsa. Saboda haka muna baka shawara ka bashi da makullinsa. Kana ƙarya da gwamnatin Borno, kana ƙarya da Kashi Shatima. Duk wasu 'yan social media na Kashi Shatima mun san su, 'yan social media na Zulum mun san su. Ko keke ba taɓa ba su ba, waye kai a cikin 'yan social media Maiduguri za a baka kyautar mota? Kana ƙarya, kana ririta shi, kana gora, kana san shi, kana ƙarya da kuɗin da wannan bawan Allah bashi. Ka ɗauki hankalin mutane ne da kuɗin da Cane bashi, ka kashe masa kuɗin da aka bashi na taimako. 'Yan Najeriya sun bashi taimakon kuɗaɗe don a bashi magani, ka je ka sai mota da kuɗin. Muna kira ka gaggauta kai mishi makullin motarsa. Wallahi wannan motar ba taka ba ne, kuɗin ma Na Ta'ala da ka nemi taimako aka bashi kuɗi, ka buya ka je ka so mota.
To, jama'a barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai maganar wai a mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma Professor Babagana Umara Zulum ba su sanni ba, ta yaya suka bani mota, na yi ƙarya. Wannan maganar ba da ni kake ba, wannan da Allah kake yi. Wannan straight da Allah kake yi, tunda ni na sani duk abin da ya same ni, mai kyau ko mara kyau, Allah ne, kuma Allah ne bani wannan mota. To ina tunanin in za ka iya yakar Allah, to bismillah. Ɗaya kenan. Na biyu, ka ce Malam Na Ta'ala, kuɗin tallafi da aka ba wa Malam Na Ta'ala da shi na sayi mota, ƙarya nake yi. To ni me ya haɗa ni da kuɗin tallafin Malam Na Ta'ala? Me ya haɗi na da kuɗin tallafin Malam Na Ta'ala? Account number shi fa nake ambata, ba ka ji? Mato na Mato sunana ne, account number Access Bank nawa ne. Duk wanda suke kira na a waya wanda ba su fahimta ba ma, directing ɗinsu nake, nace ku je kan bidiyon za ku je account number sa. To na me Wannan bawan Allah, anya kalau kake? To jama'a, zan faɗi wata magana wacce gaskiya ban so na yi ta ba, kuma kusan sirri ne. Amma fa wanda ya ce, wanda ya bani labarin ya ce min idan na ga dama zan iya fitowa media na faɗe shi, saboda kun san duk wani abu da kuka san babban mutum zai faɗe shi. Babban mutum, duk wanda ya kai shekara 60 ai babban mutum ne. To wannan bawan Allah da ya faɗa min babban mutum ne, ya kai shekara 60. Sannan zan fara muku da rantsuwa, idan wannan magana da zan faɗa, idan har ƙarya na yi, Allah Ubangiji, Allah ya sa ibadu da nake yi gaba ɗaya ya zama zero. Allah ya sa ibadan da nake yi ya zama babu. Babban mutum ne ya faɗa min wannan magana akan wannan yaro Usman. Dan ni da na ce ba zan sake kula shi ba, ba zan sake kafe shi ba, ba zan sake yin bidiyo akan shi ba. To amma a yi haƙuri, zan faɗe shi. Kusan dole abubuwan da Usman yake yi, mutane masu hankali za su riƙa tunani, anya wannan ɗan halal ne? Anya wannan aure aka ya haife shi? To wallahi mutanen da kuke wannan kokon fa ba ƙarya kuka yi ba. Allah, saboda mahaifin wannan yaro Usman wani ne ma, wani memba namu ne ma, dan Kannywood ne. Wallahi dan Kannywood ne, amma baya raye, bai kamata na faɗa ba, tun da shi wannan shi ma idan na ce yau shine baban Usman, shine yayi abin da zai yi da mahaifiyar Usman aka haife shi, kun ga iyayen shi da ƴan uwansa da ƴaƴansa za su tuhume ni. Bana so, ba zan ambaci wannan mutumin ba. Amma tabbas mahaifiyar Usman tana sayar musu da irin ina irin waina da kashi ɗin nan, waina mai kashi da kashi take sayarwa, har suka zo suka fara alaka da shi wannan dan Kannywood, Allah ya ji kanshi, wanda bana so na kira sunan shi. So tiriyan tiriyan abu dai aka zo har aka zo aka yi lalata, aka samu cikin wannan yaro Usman har aka haife shi. So kun ga ni yanzu abin da nake magana nan, ku yi haƙuri, za ku ji irin waɗannan maganganu a bakina, amma na rantse da Allah, ga Allah nan, idan ni ne na ƙirƙiro maganan nan na faɗa, Allah ya sa duk ibadan da nake ya zama babu. I repeat, idan sharri ne wa Usman, Allah ya sa ibadun da nake yi kaf su zama babu. Wallahi tallahi, babban mutum ne, reasonable mutum ya faɗa mun, ya bani satan ansa. Kuma wannan magana fa ta daɗe, an daɗe da gaya mun fa, amma ban taɓa kawowa wai na shigo media na tona mar asiri. A to idan ya zama shege yanzu, idan Usman ya zama shege kamar yadda yanzu mutane suke cewa ai dan zina ne, in ba haka ba abubuwan da yake faɗa, yes, of course dan zina ne. Amma idan ni na fito na ce dan zina ne, me riba ta? Babu. Amma na ci karo da bidiyoyin nan nashi da ya mun ne, sai na ga ah, to ai da na shiga comment na ga yan comment suna cewa anya wannan dan halak ne. Wallahi to shi yasa na fito na ba da wannan satan ansa. Wallahi Usman dan shege ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni dai in kuma ba haka ba ne, to wannan babban mutum da ya gaya min shine ya ƙarya. Kuma wannan mutumin ni na san ba zai min ƙarya ba. Me ya ribar sa? Me ya ribar sa idan ya min ƙarya? Me ya tsakanin sa da Usman? Wallahi babu. So da wannan nake cewa jama'a ku yi haƙuri. Da na ce ba zan sake biye mar ba, amma za ku ga na yi bidiyo. Wannan ita ce, wannan shi da bidiyo na na ƙarshe akan wannan yaro, insha Allah.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga yadda aka gudanar da bikin buɗe shagon Rahama Sa'idu a jihar Abuja bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su da suke tattara na wa'annan manya-manyan 'yan Kano ɗin nan kuma 'yan masana'antar TikTok, wato Rahama Sa'idu da Baba Sadiq da dai wasu manya-manya, wanda kuma dai da alamun su fa su ma dai iyayen Rahama Sa'idu ne, inda dai suka je suka gudanar da yadda za a buɗe shi shagon Rahama Sa'idu a jihar Abuja, inda dai mutane daban-daban, daga mai faɗan abin alheri sai kuma mai faɗan shari akan Rahama Sa'idu a comment section. Kuma sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan kun ga yadda bana ya bankaɗo shi asirin wannan bawan Allah, wato Usman Adamu, inda dai Usman Adamu wani ɗan masana.